Labaran barka da asuba.
To a labaran za ji cewar jam'iyyar PDP ta nemi Peter Obi ya koma cikinta. Hukumar aikin hajji za ta fara jigilar dawo da alhazan Najeriya gida ranar 13 ga watan da muke ciki. Za a fara shigar da ƙararraki ta hanyar amfani da intanet a manyan kotunan tarayya da ke ƙasar nan. A ƙetare, Isra'ila ta tabbatar da kai hari a kudancin zirin Gaza. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau dai tana zama Asabar 11 ga watan Zulhijja shekara 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kinan da 7 ga watan Yuni na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Yawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Gwamna Hyacinth Alia ya bayyana cewa jihar tana fama da harare na 'yan ta'adda da 'yan fashin daji. Ya bayyana cewa hare-haren baya-bayan nan da suka halaka mutane da dama sun wuce a kalle su a matsayin rikicin makiyaya da manoma. A makonnin baya-bayan nan an samu karuwar hare-hare a jihar da ke tsakiyar Najeriya, inda ƙananan hukumomi da dama ke fama da fuskantar hare-hare na 'yan bindiga. Gwamna Hyacinth Alia, wanda ya bayyana haka cikin shirin siyasa yau na gidan talabijin na Channels, ya ce 'yan ta'adda ne ke tsara kai hare-haren. Ya ce a kallon lamarin a matsayin rikici tsakanin manoma da makiyaya, domin kuwa 'yan ta'adda ke aiwatar da su a wani salo na yaƙin sunkuru. Daga Benue ɗin bara mu dawo Kano, inda kowane wata na 12 ga kalandar Musulunci musulmai a faɗin duniya kan gwada bukukuwan babbar sallah, wata muhimmiyar rana ta addini da ke zuwa tare da aikin hajji da ake gabatarwa a Saudiya, wanda suka samu ikon halarta ga mahajjata kenan. Ga sauran musulmai da basu je aikin hajji ba, su ma su gudanar da bukukuwa tare da 'yan uwa da abokan arziki a inda suke. Ɗaya daga cikin muhimman al'amura da ke bayyana wannan biki shine yanka dabba mai lafiya a matsayin layya, kamar raƙumi ko saniya ko rago ko tunkiya ko akuya ga waɗanda suke da hali. Ana sa ran a raba naman cikin farin ciki da kyautatawa ga 'yan uwa da abokai da kuma marasa galihu don ƙarfafa zumunci da tausayi a cikin al'umma. Baya ga al'ummar musulmai, bikin babbar sallah na daga cikin bukukuwan da ake dakon zuwan sa faɗin duniya, inda ake bayyana shi da farin ciki da bukukuwa kenan cike da hadadar abinci da kuma nama. A rahoton mu na musamman a wannan mako, wakilin Abdulrahman Balarabe Isa da Bashir Faruk Daramin Iya sun tuntuɓi ɓangare daban-daban don duba halin da ake ciki da kuma fahimtar al'amura da ke tare da wannan muhimmin biki na addini. Ga ci gaban rahoton nasu daga bakin Abdulrahman Balarabe Isa.
Duk da cewa ana alakanta bikin babbar sallah ta layya da wadatuwar nama, a bana mabiya addinin Musulunci da dama na kuka da tsadar farashin dabbobin hadaya da ya kai wani matsayi da ba a taɓa gani ba. Wannan mataki na da nasaba da matakin da gwamnatin soji ta jamhuriyar Nijar ƙarshen jago Abdulrahman Tchiani ta ɗauka na haramta fitar da dabbobi zuwa ƙasashen makwabta. Duk da cewa manufar ita ce sauƙaƙa farashin dabbobi a cikin ƙasar Nijar, hakan ya haifar da mummunan tsari a wasu sassa. A Najeriya wannan haramcin ya haddasa tashin goron zabi na farashin dabbobi, yayin da 'yan kasuwa suka fuskanci ƙarancin kayayyaki daga ƙetare da kuma faɗuwar ciniki. Wani ɗan jarida a jamhuriyar Nijar, Yakuba Umaru Mai Guzawa, ya shaida wa wakilin Ahmad Kabo Idris cewa wasu 'yan kasuwa sun koma fitar da dabbobi ƙetare ta barauniyar hanya zuwa Najeriya da sauran makwabtan ƙasashe.
Gaskiya a yanzu daga baya da 'yan kasuwa suka ɗan samu dabaru na fitar da dabbobin ba akan ka'ida ba ko ta halin kaka, da kuma tafiya da su irin wasu birane na sauran jihohin ƙasar inda kamar babu yawaitar dabbobin kamar da Magara, to farashin ya ɗan koma ya ɗan tashi, a iya cewa ya zama kama ba bambanci ma da sauran shekaru.
Da yake zantawa da Arewa Rediyo, wani ɗan kasuwar dabbobi a kasuwar 'yan awaki da ke unguwa uku a nan Kano, Ali Ahmad Kera, ya danganta hawar farashin dabbobi da halin tattalin arziki da Najeriya ke ciki a halin yanzu.
A ba wai tsadar dabbobi ba ne, ai aikin da kai da wahalar da kai da kuɗin motar da kai da yan kore da zaka biya da komai ai duk akan dabba yake. Ai kaga akwai abubuwan da zaka yi a kasuwanci wanda kowanne kai gaba ne gaba ne gaba ne. Akwai kuma wanda zaka yi in kai ragi ne ragi ne ragi ne har a zo kan rahama. To kaga ba za su taɓa yin guda ɗaya ba da abun da ka sayi na naira 95,000 aka ce za ka yi awo naira 2,000, kaga tun ya kai da bakwai bakwai.
Duk da tsadar farashin, masu sayar da dabbobi sun ci gaba da samun kwastomomi saɓanin yadda ake zato, saboda wajabcin ibadar layya da babbar sallah ta zo da ita.
A musulunci layya ibada ce da ta wajaba ga duk musulmi babba, lamarin da ya sa mutane da dama ke ɗaukar ibadar da muhimmanci. A wata hira da yi da Bashir Faruk Dirman Iya, malamin addinin musulunci Sheikh Ahmad Rufa'i Nawali ya yi bayani kan muhimmancin ibadar layya. Ya kuma jaddada cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin hadaya a madadin dukkanin musulmi da ba samu ikon yin ta ba.
Ba ga Annabi Ibrahim tabaraka ta'ala ya yi, ma'aikin sallama shi ma ya zo kuma jaddadawa ya yi, kamar da hadisi ya tabbatar, yanka raguna guda biyu wanda suke ƙosassu, masu lafiya, cikakku. Su an ce ma suna gani a cikin duhu saboda girmansu da ƙasaitarsu, kamar a ce suna harbin iska. To shi kenan ma'aikin sallama ya zo ya yanka ragunan nan guda biyu, ce ɗaya nawa, ɗaya kuma na al'umma ta.
Ko da kuwa mutum bai da hali, naman sallah bai cika yi masa wahala ba a wannan lokaci saboda wadatuwarsa, al'amarin da ke haifar da fargabar lafiya dangane da kyawun abin da aka yanka da kuma yadda aka sarrafa shi. Dangane da haka, shugaban ƙungiyar likitocin dabbobi ta Najeriya reshen jihar Kano, Dr. Sanusi Abubakar Sanka, ya buƙaci musulmi da su duba wasu alamu na rashin lafiya jikin dabbobi kafin su saya.
Dabba ce daga wajenta tana da lafiya, tana tafiya ba ɗingishi, sannan kuma ba wani canji a duka yadda take sarrafa gaɓoɓinta, sannan kuma daga idanta ba ta zubar da hawaye, ba kwantsa, hancinta ba ta zubar da majina mai ruwa ko mai kauri, sannan kuma babu zubar gashi a jikinta, babu kuraje, sannan kuma a duburarta babu gudawa daga waje kenan. In mutum ya ci nama mai cuta, to shi ma zai iya ɗaukar cuta daga wannan nama.
A gefe guda kuma, bikin hawan sallah na Kano, wanda shine ɗaya daga cikin jerin gwanan dawaki mafi girma a duniya kuma babban jigo a lokutan sallah, ya fuskanci tsaiko a shekarun baya saboda rikicin sarauta da ke ci gaba da gudana a jihar nan.
Gaskiya bikin sallar bana kusan kwatan kwatan sai dai ka gwada ci kamar da sallar Juma'a da muka saba yi duk sati sati, amma bikin sallar bana iyakata an sako daga idi ta kare.
Dangane kuma da hawan sallah da aka ce an hana mu, wannan ana bakanta mana ne, ana wulaƙanta mana gari.
Yayin da musulmai a faɗin duniya ke gudanar da babbar sallah, ibada da kuma sadaka, matsalolin da suka shafi tattalin arziki na ci gaba da haifar da tsaiko akan yadda al'umma suka saba gudanar da bukukuwan sallah a Najeriya. Yayin da al'umma ke ƙoƙarin shawo kan ƙalubalen da ke gabanta, ruhin sallah yana nan daram kuma ba zai canza ba. Barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya.
To barka da sallah, da fatan kuma ana ci gaba da shan jami'a lami lafiya. To bara mu tsallaka fagen siyasa kenan, inda jam'iyyar PDP a can jihar Anambra ta roƙi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour zaɓen 2023 Peter Obi da ya koma jam'iyyar PDP. Wannan roƙo ya fito ne bayan wani babban taron kwamitin zartawar jam'iyyar na jihar da gudanar a Auka ranar Alhamis, inda shugabannin jam'iyyar suka tattauna halin da jam'iyyar ke ciki tare da lalubo hanyar da za su ɗinke baraka da ta kunno kai a cikinta. A wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na jihar Chidi Chidebe ya sanya wa hannu, jam'iyyar PDP ta ce kulla kawance da sauran jam'iyyu da ba su da irin aƙidar jam'iyyar PDP na iya hana cimma nasarar da ake fatan samu. Shugabannin jam'iyyar na fatan cewa dawowar Obi cikin jam'iyyar PDP za ta ba su damar samun nasara gabanin tsabukan da ke tafi. Idan ba manta ba, Peter Obi ya fice daga PDP ne bayan jin cewa ba zai iya samun tikitin tsayawa takara ta shugaban ƙasa ƙarshen jam'iyyar ba zaɓen da ya gabata. Babbar kotun tarayya da ke ta kaddamar da tsarin fara shigar da ƙara ta hanyar amfani da intanet a reshen kotun da ke Lagos, wanda zai fara aiki daga ranar Litinin 23 ga watan Yunin da muke ciki. Wannan mataki na cikin ƙoƙarin sauya harkokin shari'a zuwa tsarin zamani domin inganta yanayin aiki a kotuna da kuma rage samun jinkiri a shari'o'in da ake gabatarwa. A wata sanarwa da babban magatakardar kotun Suleiman Hassan ya sanya wa hannu, kotun ta bayyana cewa za a daina karɓar sabbin ƙararraki ta hanyar amfani da takardu daga ranar Juma'a 20 ga watan Yunin bana. Sai dai shari'un da aka riga aka shigar kafin fara amfani da sabon tsarin za su ci gaba da gudana a tsarin da ake kai har sai an kammala su. Kotun ta ce sabon tsarin zai taimaka wajen inganta gudanar da ayyuka da kuma sauƙaƙa tafiyar da shari'u yadda ya kamata. Hukumar kula da shirin masu hidimtawa ƙasa NYSC ta fara biyan kuɗaɗen arrears da masu hidimtawa ƙasar ke bin ta biyo bayan aiwatar da sabon tsarin biyan sa naira 77,000 a kowane wata. Shugaban hukumar ta NYSC, Manjo Janar Olakunle Nafi'u mai ritaya, shine ya tabbatar da haka, yana mai cewa ana biyan kuɗaɗen ne a matakai daban-daban ga masu aiki hidimtawa ƙasar da ke cikin shirin a yanzu da kuma waɗanda suka kammala a kwanan nan. Wannan mataki dai na matsayin cika alkawarin da gwamnatin tarayya ta ɗauka a daidaita kuɗin allowance ɗin da ake ba masu aikin hidimta wa ƙasa da sabon mafi ƙarancin albashi da shugaban ƙasa Bola Tinubu sanar a watan Satumbar 2024.
Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa na hakon ta sanya ranar 13 ga watan Yuni a matsayin ranar fara dawo da alhazai da suka sauke farami gida Najeriya. Shugaban hukumar, Farfesa Abdullahi Sale, shine ya bayyana haka da cikin wata sanarwa da ta ranar Juma'a yayin da yake ta al'ummar musulmi murnar zagayowar bikin babban sallah. Farfesa Sale ya ce jiragen farko da za su fara dawo da alhazan sun haɗa da na jihar Imo da kamfanin Air Peace zai yi jigilar su, sai na jihar Bauchi da Max Air zai ɗauko, sai kuma jihohin Kebbi da Sokoto da kamfanin jiragen sama na Flynas zai dawo da su gida Najeriya. Ƙarfe 6 da mintuna 10 ƙaramar hukumar Ta Kai da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Tunalai maraban ku. A ƙetare, dakarun sojin Isra'ila sun tabbatar da kai wani hari ta sama yankin Almawasi da ke kudu da zirin Gaza, wanda kafin yanzu ba a tabbatar da kai farmakin ba. Rahotanni sun ce harin ya halaka wani Bafalastine ɗaya tare da jikata wasu 30. Hakan da yana zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan mutane 31 sun mutu a wani wuri kusa da cibiyar raba kayan tallafi na abinci kenan a Rafa. Binciken da BBC ta ya gano na hari na daban da aka kai a Khan Yunus, wanda na tsaron Isra'ila bata shigar cikin bayanan da ta fitar tun da farko ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Attajirin ba Amurken nan Elon Musk ya yi asarar dala biliyan 34 a rana ɗaya, wadda tana ɗaya daga cikin manyan asarori da ya taɓa fuskanta. Wannan dai na zuwa ne bayan wasu kalamai da wanda suka janyo sa'in sa tsakaninsa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda Musk ya zargi shugaban na Amurka kenan da ƙulla ƙawance da wani attajiri Jeffrey Epstein, bayan ya yi kirarin cewa shine taimakawa Trump ɗin ya ci zaɓen 2024. Sai Donald Trump ya mayar masa da martani, inda ya bayyana janye kwangilon da gwamnati ta bashi tare da kuma dawo da haraji kenan da aka ɗauke wa motoci masu amfani da lantarki da kamfaninsa na Tesla ke kerawa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, ƙasashen Jordan da Uzbekistan sun kafa tarihi a fagen ƙwallon ƙafa, inda suka samu cancantar zuwa gasar cin kofin duniya ta FIFA karo na farko a tarihinsu. Dukkanin ƙasashen biyu su tabbatar da gurabensu ne a gasar da za a shekarar 2026. Jordan ta samu nasarar shiga gasar ne bayan tallasa Oman da ci 3-0 sakamakon ƙwallaye uku kenan da ɗan wasa Ali Olan Nizra, inda ci ƙwallaye guda uku a wannan wasa. Wannan nasarar ta tabbatar da matsayin da Jordan ke cikin ƙungiyoyi biyu mafiya ƙarfi a rukunin ba na zakarin nahiyar Asiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau amma a shekara 1998 ne shugaban mulkin soja na Najeriya a wancan lokaci, marigayi Janar Sani Abacha, ya rasu, wanda hakan ya bawa Janar Abdulsalam Abubakar damar karɓar mulki. Sauyin mulkin da ya zama na muhimmin mataki na komawa turbar demokuraɗiyya, wanda daga bisani ya haifar da kafuwar jamhuriya ta huɗu a shekara 1999. Ƙarfe 6 da mintuna 13 kenan a ƙaramar hukumar Gwarzo da kenan jihar Kano. Da haka ne ko labaran suka kammala, sai kafin ne sallama ga bitar kanun su. Jam'iyyar PDP ta nemi Peter Obi ya koma cikinta. Hukumar aikin hajji ta ƙasa za ta fara jigilar alhazai zuwa Najeriya kenan 13 ga watan Yunin da muke ciki. Za a fara shigar da ƙararraki ta hanyar amfani da intanet a manyan kotunan tarayya da ke Najeriya. A ƙetare, Isra'ila ta tabbatar da kai hari ta sama a kudancin zirin Gaza. Inganci makaho ya sani ba kyau ba. Inganci makaho ya sani ba kyau ba, kar maganar kenan wannan rana. Sandra Ƙaurace ta shirya su, Muhammad Fadil Salihu ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Salamun alaikum.